Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Abba Kabir Yusuf ya amince da yin garan bawul a gwamnatinsa domin daidaita aiki da samar da shugabanci na gari. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kayan ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da wani ƙaramin garan bawul a majalisar zantarwa ta jihar Kano. Wannan garan bawul din ya shafi wasu kwamishinoni, sannan an tura wasu manyan jami'an gwamnati zuwa inda za su yi aiki. Mai magana da yawun gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya sanar da haka a shafinsa na Facebook a ranar Litinin. Sanarwar Sanusi Dawakin Tofa ta ce gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya amince da wani ƙaramin sauyi a majalisar zantarwa da kuma tura manyan jami'an gwamnati zuwa wurin da za su yi aiki. Wannan mataki na daga cikin matakan da gwamnatin jihar Kano ke ci gaba da ɗaukawa domin ƙarfafa shugabanci da samar da ingantattun ayyuka ga al'umma tsakanin ma'aikatu da gwamnati. A cewar sanarwar, Gwamna Abba ya ba da umarnin sauya wurin aikin babban lauyan gwamnati kuma kwamishinan shari'a Barista Haruna Isa Dedere. Sanarwar ta ce bisa umarnin gwamna, Barista Haruna Isa Dedere zai bar makamin kwamishinan shari'a zuwa kwamishinan ma'aikatan sufuri. Haka zalika, daga babban sakataren ma'aikatan shari'a Barista Mustapha Nuruddin Muhammad zuwa ma'aikatar muhalli, inda a can zai riƙe makamin babban sakatare. Garan bawul ɗin ya kuma shafi kwamishinan ma'aikatan harkokin jin kai wadda ke aiki a matsayin mukaddashin kwamishinan ma'aikatar sufuri. Bayan sauya makamin Barista Haruna Isa Dedere zuwa kwamishinan sufuri, yanzu an umarci kwamishinan harkokin jin kai ya saya a matsayinsa kawai. Sanarwar Sanusi Dawakin Tofa ta ce gwamna ya umarci dukkanin jami'ai da wannan garan bawul ya shafa da su mika ragamar tafiya a ofishinsu ga babban jami'i mafi girma a ma'aikatar. Ya buƙaci a kammala mika mulki nan take, kuma kada hakan ya wuce ranar Talata 23 ga watan Satumba na 2025 kafin ƙarewar lokacin aiki. Gwamnan ya jaddada aniyar gwamnatinsa na tabbatar da rikon amana da ingancin aiki da kuma samar da shugabanci mai mana. Ya bayyana cewa an yi garan bawul ɗin ne domin daidaita ayyuka da tabbatar da cewa gwamnati ta cika alkawari da ta ɗauka ga mutanen Kano. Gwamnan ya kuma yi kira ga jami'an gwamnati da su ba da haɗin kai ga sabon kwamishina akan sauya wani wuri don gudanar da aikinsa yadda ya kamata. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.